Jam'iyyar APC ta tsaida Nasiru Yusuf Gawuna mataimakin gwamnan jihar Kano. Jam'iyyar NNPP ta tsaida Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin da ita kuma jam'iyyar PDP har yanzu dai ana magana akan cewa Muhammad Abacha ne, waɗansu kuma suna cewa Sadiq Aminu Wali ne. So ya kake ganin ita kanta siyasar jihar Kano ko kakar zaɓe, ina kake ganin kamar ta kalla a kakar zaɓe mai tunkaro a halin yanzu?
To ai siyasar jihar Kano, alƙiblar da ta ɗauka alƙibla ɗaya ce. Tun 2019 ta ɗauki a wannan alƙiblar. Alƙiblar nan ita ce ta Kwankwasiyya ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam. Mun ci zaɓe a 2019, kowa ya sani. Ba wanda bai sani ba. Su ma da suka zo aka haɗa kai da baki aka haɗa aka ƙwace zaɓen, su ma sun san cewa ba su zaɓe ba. Shi yasa ma Allah bai taimake su ba, sun shuka wa 'yan Kanan wani abin arziki, wani abin alkhairi. Kana ganin yadda ake kacaccala garin nan, kana ganin yadda ake lalata komai da komai. Ba wani abu da zaka ɗauko ka ce yau a jihar Kano yau gashi directly zai amfanar ga talakawan Kano, sai dai ya cutar da su. Wanda ina tabbatar maka Injiniya Abba Kabiru Yusuf 2023 bi iznillahi ta'ala shine gwamnan jihar Kano. Idan ya zama gwamnan jihar Kano, ni na san cewa halin da aka jefa a jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai fitar da ita.
Misali, kana maganar kun ci zaɓe, amma kuma INEC ai ba Injiniya Abba Kabir Yusuf ta tsayar ba. Kuma a halin yanzu baka ganin cewa kamar su ɓangaren gwamnati, misali APC kenan, sun ƙara ƙarfi daga lokacin 2019 zuwa yanzu? Kana ganin cewa wannan ƙarfin da suka ƙara, tunda an yi gwamnati har shekara 8, ba zai ba su dama su ci zaɓe ba?
To bari in faɗa maka, wannan takarar da shi gwamna mai ci a yanzu ya ba wa mataimakinsa, turin je ka in mutu masa.
Kamar yaya?
Shi ya san cewa ya san wahalar da ya sha da tashin hankalin da ya sha suka ƙwaci zaɓen 2019. To yanzu dufutinsa da ya ɗauko, kai yanzu yaushe rabo ka ga cewa da shi ɗan takarar gwamnan da mataimakinsa ka gansu tare ko an tafi kamfen? Ko kamar yadda muka sani, za ka ga duk inda Injiniya Abba Kabiru Yusuf, za ka ga Comrade Aminu Abdulsalam duk inda za su ji. Kuma abin da ya kamata a ce gwamna da mataimakinsa sun ga yi kenan. Kuma ina so in tabbatar maka, lokacin da aka yi wannan zaɓen, Malam Ibrahim Shekarau yana ciki, Kawu Sumaila yana ciki, Rurum yana ciki, Deputy Speaker masu yana ciki, Gambo Sallau yana ciki, wanda zan ta irgo maka su waɗanda suke ciki, suke ciki, suke ciki. Yanzu duk lalacewa, a misali a ce duk lalacewa 'yan siyasan nan, a ce kowa mutum dubu dubu yake da shi, in ka irga su ga baki ɗaya ka taro ƙuri'a ta fi 30,000 ko 40,000. Wanda na tabbata Malam Ibrahim Shekarau shi kaɗai yana da ƙuri'a ta fi 100,000. Kawu Sumaila shi kaɗai yana da ƙuri'a ta fi 40,000. Rurum shi kaɗai yana da ƙuri'a ta fi 15,000. Wani tsohon chief of staff na gwamna Makoɗa yana da ƙuri'a ta fi 5,000. Masu yana da ƙuri'a ta fi 3,000. To yanzu wannan ƙuri'un ko su kaɗai ka sake haɗawa, ai analysis ɗinka zai baka cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf bi iznillahi ta'ala ya zama gwamnan jihar Kano. To ka cire ma duka wannan abubuwan, mu Kwankwasiya a lokacin nan kaga 2019 yanda muka ɗaga su, muka lelaya su, muka shafta su a ƙasa. Da ba dan sun samu goyon bayan wasu daga sama ba zuwa tsakiya zuwa kuma waɗanda suke harkokin zaɓen, bayan da za a ka gansu a ce yau su ne a gwamnati, da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne shine gwamna. Don haka ina kira ga al'ummar jihar Kano, in dai canji kuke nema, na san kun nemi canji 2019, to wannan lokacin ma bi iznillahi ta'ala canjin nan za mu neme shi, kuma za mu ƙara ƙuri'a mu har a irga, har a faɗi Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam cewa su ne gwamna da mataimakinsa a jihar Kano.
Excellency, magana ta zaɓe a baya 2019 mun samu labarin akwai ƙaramar hukumar da agwaluma ma aka dinga raba mata suka yi zaɓe saboda yanayin halin talauci da ake ciki. Kana ganin kuɗi ba za su yi tasiri ba a zaɓen gwamnan jihar Kano a kakar zaɓe mai zuwa ta 2023?
To ga shawara ga wanda ake ba su agwaluma, ga wanda ake ba su omo, ga wanda ake ba su sabulu. Masifar da aka jefa ku a ciki, abincin da kuke siya Abubuwan da kayan tufafin da kuke siya da makaranta da kuke kai 'ya'yanku, shin yanzu a cikin kwanciyar hankali kuke ko a masifa? Shawara a gare su shine, mutum in ya baka ka karɓa, amma ka zaɓi cancanta, ka zaɓi abin da zai taimake ka, ya taimaki 'ya'yanka, ya taimaki mazajenku, ya taimaki 'yan uwanku da abokanan arziki. A canja jihar Kano, a dawo da ita kamar lokacin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mulki. A buɗe makarantu, a buɗe, a kai, a ɗebi yara a kai su makarantu ɓangare ɓangare a Najeriya, a ɗebe su a fitar da su ƙasashen waje su je su karanci harkan tuƙin jirgi, tuƙin jirgin ruwa da shauran abubuwa da yawa. Wanda ni na tabbata Abba Kabiru Yusuf photocopy ne na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Duka prototype ɗin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauka tun daga 99 zuwa 2003, daga 2011 zuwa 2015, Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai nanata ko kuma ma ya ƙara wani abin da ya fi wannan bi iznillahi ta'ala.
Honorable, ana ganin kamar jam'iyyar NNPP ta tsaye da 'yan takarkarin da a waɗansu ƙananan hukumomin ake ganin ma kamar ba a san su ba. Kana ganin wannan tsaye da waɗannan 'yan takarkarin ba zai kawo tasgaro ga cin zaɓen jam'iyyar NNPP a jihar Kano ba?
So mu a tsarinmu na Kwankwasiya, kowa ya san biyayya ce ga jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda takanas ta Kano shi ya samu lokaci ya zo aka bi lungu da saƙo na local government ɗin nan namu guda 44, aka fitar da 'yan takarkaru na majalisar jiha da na tarayya da na sanatoci har da na gwamna. Don haka mu biyayya ce ga duk abin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo, wanda shawarar da zan ba ga su 'yan takara, duk wani abu da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai maka, ya riga ya gama yi maka tunda har aka baka takara. Abin da ya rage maka, ka je ka ci gaba da neman jama'a, ka je ka shiga lungu da saƙo, ka shiga mazaɓu, ka shiga chapter chapter, ka nemi mutane. Kwankwasiya in ka shigo cikinta ba wahala. Duk abubuwan da za ka yi neman jama'a ga su nan available kala kala, duk irin mutanen da kake so, malamai ne na ɓangaren addini ko na boko, 'yan social media ne, 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne, dukansu akwai su. Ka je ka neme su, ka zauna ta su a constituency ɗinka, mazaɓarka, ka ga cewa ka samu haɗin kai daga cikin gida, sannan kuma ka fita kai campaigning ɗin kanka yanda kowa in ya kalle ka zai inga kallon wannan tabbas Kwankwaso ya zaɓo mana wanda shi yake tunanin alkhairi ne, mu ma muna tunanin wannan in ya zama alkhairi ne. Kuma idan sun samu wannan daman, Allah Ubangiji ya sa sun zama, su tunani harkan nan yanzu aka fara, ba ita ce ƙarshe ba. Idan ɗan majalisar tarayya kai, kana so ka zama sanata, kana so ka zama gwamna, har shugaban ƙasa. In ɗan majalisar jiha kai, kana so ka zama ɗan majalisar tarayya, kana so ka zama sanata, kana so ka zama har shugaban ƙasa. Idan gwamna kai, kana so ka zama sanata, kana so ka zama shugaban ƙasa. Wannan ni na tabbata ko da wasu local government din ana da matsaloli, kai ɗan takara wannan lokacin ne da ya kamata ka fito ka ga ka sulhunta da kowa domin a zo a samu nasara. Kuma in aka samu nasara, ka riƙe, ba a wasa da masoyi. Duk mutumin da ya taimake ka, kai ma ka ƙoƙari ka waiwayo shi ka taimake shi.
Honorable, gashi ana maganar jam'iyyar NNPP, musamman ɓangaren tsarin Kwankwasiya, suna fama da zaizayar magoya baya. Kamar yadda muke jin labari ko muke gani yana ta yawo a social media cewa gwamnati ta fito da wani tsari wai tsaman nama, Operation Tsaman Nama. Kana ganin Operation Tsaman Nama ɗin ba zai tsame muku mutanen da lokacin zaɓe za a zo kuma a samu matsala ba?
To ita siyasa al'adar ta dama a kullum, duk lokacin da zaɓe ya taho, ku za ku samu kuma za ku rasa, su ma za su samu kuma za su rasa. To amma babban abin da za ka duba, shin wanda ya tafi ya yake kamun ya shigo Kwankwasiyar, me capacity ɗinsa? Kuma idan ya tafi, me capacity ɗinsa? Idan ya shigo, halin 'yan Kwankwasiya, bari mu faɗa maka, idan ka shigo kana siyasa, kana Kwankwasiya, ko ɗan takara ko kai jagora ne, kullum za ka ga mutane sun zo gidanka, kullum za ka ga mutane suna ta binka duk inda za ka je. Amma da zarar ka bari, to ka koma fa kame kame, ba wanda zai bi ka. Dama Kwankwaso suke yi, Kwankwasiya suke yi. Don haka idan ka tafi, to duk wannan mutanen ba mutum ɗaya da za ka gani. Don haka operation mu muke Operation Tsaman Nama, mu ya fi ma tsaman nama. Yanzu Malam Ibrahim Shekarau ya wuce nama, Kawu Sumaila ya wuce nama. Don haka su je su tsinci abin da za su tsinta. Amma mu bi izinin ta'ala, wannan tsarin da muke kai mun san shine tsari na gaskiya, shine tsari na taimakon talaka, shine tsari na canja halin da ake ciki a Kano, kuma shine tsari da ake na canja halin da ake ciki a ƙasar mu ta Najeriya.
Shi wani saƙo kake da shi ga al'umma?
To, kira da nake yi ga al'ummar Najeriya shine da ku haɗa kai. Kar ku yi tunanin ɓangaranci, kar kai tunanin addini, ku nemi wanda in kuka zaɓe shi, yanda zai taimaki arewa haka zai taimaki kudu, inda zai taimaki musulmi haka zai taimaki kirista. Mun zo muku da ɗan takarar da wanda mu mun san cewa idan ya zama zai canja halin da ake ciki, sace-sace da ake yi na mutane da na dukiyarsu, rashin tsaro da ake samu lungu da saƙo na wannan ƙasar, rashin tattalin arziki mai kyau da karyewar kuɗinmu naira, da duka shauran abubuwa wanda na lissafa maka su wanda a gwamnatance ya collapsing. To, bi iznillahi ta'ala, wannan ɗan takarar da muka kawo muku shine zai tsamo 'yan Najeriya daga halin da suke ciki. Wannan halin da muke ciki, ba wanda zai zo ya mana fighting akan wannan abu mu fitar da kanmu daga ciki. Mu 'yan Najeriya mu ne za mu yi wa kanmu. Idan mun ci gaba da yaudarar kanmu, mun ci gaba da zaluntar kanmu, mun ci gaba da danne wanda ya cancanta ya zama akan mu zaɓi son ranmu, to za mu ci gaba da kwana a cikin wannan matsalar, wanda ni na tabbata duka 'yan Najeriya ba wanda yake so ya ga cewa halin da ake ciki a wannan ƙasar an ci gaba da zama a cikin ta. Ɗan takarar nan namu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi, mun gani mun yaba. Shi yasa muka san cewa gobe ma in aka zo aka juyo shine zai zama. Duka 'yan takarkarin nan ka je ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, da za su fito su faɗi magana tsakaninsu da Allah. 'Yan Najeriya kuma ku buɗe idanunku. Harkan Kwankwasiya, harkar tafiyar Kwankwasiya, harka ce wadda za a kawo canji, canji na gaskiya, kuma za a yi mulki babu yaudara, za a kare haƙƙin duk wani ɗan ƙasa lungu da saƙo, za a ceto ilimi daga shiga wannan halin da yake ciki, wanda bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba da taimakon tafiyan nan, kuma za mu ci gaba da taimakon Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma dukkan abin da Allah Ubangiji ya fuwace mana za mu ga cewa za mu iyaka ƙoƙarinmu don ganin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, domin zama shugaban ƙasarsa kwanciyar hankali ne ga mu 'yan Najeriya, ceto 'yan Najeriya ne, fitar da mu ne daga halin da muke ciki na ƙangi, na wahala, na rashin tsaro, na duka shauran matsalolin da ƙasar nan take fuskanta. Don haka jama'a, kowa ya ƙoƙari ya fita ya je ya rijista. In kai rijistar ka, ka tabbatar cewa ko da an baka kuɗi ka karɓa, amma ka zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Ku tara a shiri na gaba domin jin mu tare da wani sabon bakon namu.